Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Ka saurari kalaman shugaban jam'iyyar APC Tukur Ɗan Fulani ranar da ya karɓi shugabancin jam'iyya kuma mutane suna ganin ya zurfafa maganar kalimar cewa duk wanda ya buɗe wani ofishi na ɓangaranci za su narka shi.
daga hannun
Mutane suna ganin a tsari na demokaradiyya ba daidai ba ne a riƙa amfani da kowanne kalamu, don maganar siyasa magana ce ta ra'ayi, kuma duk wanda ce ga ra'ayin shi ya kamata a bashi ra'ayin shi. So amma sai ga shugaban wanda aka zaɓa shugaban jam'iyya ya dawo yana magana in wani ya ce wani ra'ayi akasin nasu za su ɗaukan mai mataki irin na narka ofishinsu na jam'iyya. Kana ganin wannan ya dace ga turba ta demokaradiyya?
A dokta, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko abin da zan ce, baka fahimci mai girma shugaban jam'iyya ba.
To, fahimtar da mu.
Shi yasa tun farko kai wannan question din. Mai girma shugaban jam'iyya ba ya ce duk wanda ya buɗe wani ofishi ba. Abin da shi ke nufi ga magana ta Ai don na san bidiyon kuma gaba na yi wannan magana.
Honorable, bidiyon nan yana nan yana yau. Kuma da Hausa ya shi ba da Turanci ba. To.
Kuma na fahimci abin da ke nufi. Dama ita magana
Ina ji dai Hausa yi, kuma duk muna jin Hausa.
Ai da ni da kai za mu yi magana.
To.
Amma aka tashi
In dai kana so ka yi sharhi na magana shi, kai sharhi, amma zancen ka ce ba haka ya faɗa ba.
Shi ai. Fahimtar ma baka fahimta ba.
To ai shi a fahimtar da ni.
Kuma cikin bayanai na zaka gane baka fahimta ba.
To bismillah.
Magana da ka faɗi kace ya ce duk wani wanda ya buɗe wani ofishi za su yi Na ɓangaranci.
Na ɓangaranci. Za su narka shi.
Za su narka shi. Na ɓangaranci.
Furucin shi.
Ita jam'iyya ko da yaushe an ga ce an zaɓi shugabanni, to babu wani wanda da ikon shi ba da wani umarni in ba shugaba ba.
To inda wasu suka yi turjiya ba su yarda da shugabancin ba fa.
Shi shugaba shi Idan babu shugabanci bari in kai
Honorable, inda wasu suka yi turji ni ka
in kai ma question ka bari in yi bayani.
In ka karkace ina da haƙƙin dawowa da kai.
To.
Inda wasu suka yi turjiya suka ce ba su yarda da shugabancin ba fa. To kana tilasta su dole su yarda da shugabancin wanda ba su so.
Kamar ya Shi wanda ya turji ya ce bai da shugabanci ba cewa an kai ta ofis ba. Kamar da kai bayani.
To kuma ya buɗa sai ka ce bai isa ba.
Abin da ya kamata Abin da ya kamata ya shine je kotu.
Ah.
Kotu ita adda haƙƙin ta ce wannan shugabanci bai yarda da shi ba, don haka nan a rushe shi a sake wani. Amma idan har ana shugabanci ka ware ka ce za ka yi wani abu wanda hukuma bata baka dama ba ko kuma party bai baka dama ba, to babu shakka ka saba ma dokar jam'iyya.
To me yasa ku kun kai birin ina zuwa.
To in ka saba ma dokar jam'iyya, To za a ɗauki mataki.
To ina so in ji hama.
Amma idan ka je kotu, kotu ta ce lalle abin da ka kwaci haƙƙinka a kotu, to kotu ita ce kawai mai hurumi wadda za ta ce maka to wani abin da an kai ba daidai ba ne.
Ina so in ji hama. To zan ji hama wannan tambayar.
Amma idan ka ware, to ana da iko a ɗauki mataki.
To ina zuwa, honorable.
Wannan shine maganar shugaban jam'iyya.
Me yasa da aka kalubalance ku aka kai ku kotu, kotu ta ce a yi maintaining status quo, kuka yi biris da umarnin kotu, kuma kun kai abin da kun kai?
Shi ma Shi ma abin da kotu ta ce, kowa shi tsaya matsayin shi.
Tunda akwai doka.
Me take nufi da wannan?
Su suna nan ina zuwa.
Abin da kotu take nufi, bari in kai ka.
Ikirarin suke yi su shugabanni ne na jam'iyya.
Ai status quo. Eh, status quo.
Ku kuna ikirarin an rusa su an baku, sai aka ce kowa ya tsaya matsayi.
Yawwa, to alhamdulillah, idan da abin da mun kai ya saba ma kotu, kotu za ta sake rubutuwa ta tura ma jam'iyya ta kasa cewa abin da kun kai ba ya saba ma doka, don mu mun ce ku tsaya matsayin ku, amma ba ku tsaya ba. Tun ba mu samu wannan takardar daga wurin kotu ba. Don haka abin da mun kai yana nan kan ka'ida har yanzu.
To me an ma'anar status quo?
Abin da amma status quo,
Idan ana jayayya ni ce ni adda gidan TV ka, kace kai adda shi, sai mun ka je kotu, sai kotu ta ce to duka tunda dukkanin ku biyu kowa ya ce nashi ne, ku jira in hukunci. So kana da damar da zaka zo ka ci gaba da kiran kai shugaba ne? In kana da, ni ba ni da dama, tunda ni ma na ikirari cewa ni adda wuri.
Abin da kotu ta ce, Misali yanzu ko misalin wannan da kai ka ce ai mun ce kotu ta ce kowa ya tsaya matsayin shi, sai ni shigo gidan TV na cigaba program.
Status quo ha.
Kamata yayi
Kuma ni shigo zan ci gaba sai ka ce ka in.
Kamata yayi ka ce a'a, kotu kamata ka koma.
A'a.
Kotu wannan da kinka ce ya tsaya ba yana nan ya ci gaba.
Ba wannan an misali ba.
Idan ka'ida haka Amma idan ba ka yi wannan ba, ni ci gaba da program kace za ka shigo waje ni da kai.
Saurara ni. Tsaya ka ji. To dakata ai abin
Domin kotu ka ci ta tsaye da haka kotu za ka koma.
Ba saurara ni.
Amma idan ka shigo waje zan yi da kai.
Saurara ni.
Don ni kotu bata ce in tsaya ba.
Da ni da kai muna A'a.
Tunda kotu bata ce in tsaya ba, to ni ina nan bisa abin da nake To me yasa wata rubuta takarda ba?
Kotu bata ce ka tsaya ba? A tsaya da Allah. Abinda kotu ta ce, kai kana ikirarin kai adda gidan TV.
Kwarai ko.
Ni na ikirarin ni adda gidan TV.
Kwarai.
Ba a san me shi ba. Sai in kotu ta yi hukunci. Sai an ka ce kai ka tsaya nan inda kake matsayin kai adda. Ni ma ya tsaya matsayin ni adda. So in ka shigo kana nan matsayin kai adda don ba a yi hukunci ba. Ni ma in ni shigo ina nan matsayin ni adda don ba a yi hukunci ba. Har yanzu ownership ɗin nan mu biyu ka claim. Kotu ɗaya ka iya bambancewa.
Abin da baka sani ba.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.